Muna roƙon Allah Ta'ala ya gafarta wa malam, Allah Ta'ala ya ji kansa, Allah Ta'ala ya sa can ya fi nan. Yana daga cikin mafi girman musiba da Allah Ta'ala yake jarraba al'umma da shi. Duk wata al'ummar da Allah Ta'ala yake ɗauke malamanta suke rasuwa, bil haƙiƙa yana jarraba ta da musifa mai girma. Kuma dukkan wani malami ɗaya da ya tafi, sai kaga wata irin baiwa da Allah Ta'ala ya masa da wani kariya da yake wa addini ta wannan ɓangaren ni'imar da Allah ya masa, wanda yana da matuƙar wahala ka ga mai iya kwatanta kaman abin da yake yi. Malamai da yawa sun rasu a ƙasar na. Idan muka bi ɗaya bayan ɗaya, za ka ga sun bar gibi mai girma, ko ta ɓangaren haƙurinsu da haɗa al'umma da samar da unity tsakanin al'umma, ko wajen juriyar karantar da sunna da tsayawa akan gaskiya, ko wajen ƙoƙari na ƙoƙarin ba wa addini kariya. Kowane ɓangare ka duba, akwai malamai da dama da Allah Ta'ala ya ɗauki rayuwarsu. Kuma duk wanda ya tafi, yana da matuƙar wahala ka ga a wani janibin wanda ya maye gurbinsa daidai wa daida, sai dai a kwatanta. Shi yasa Manzon Allah, tsira da aminci sabbata a gare shi, ya bayyana mutuwar malamai daga cikin mafi girman musifa.